To sannan kuma annabi ya yi umarni mu tsare dukiyarmu, kenan kada ka bari a cuce ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana kai ka yi cuta, kuma annabi ya hana ka bari a cuce ka. Kaga kenan gefe biyun duka manzon Allah ya ɗauki matakai a kansu. Babu wani sashi na rayuwarmu da manzon Allah bai yi magana a kai ba, babu shi. Manzon Allah ya hana mu mu cuta, kuma ya hana mu bari a cuce mu. Akwai hadisin Abu Huraira, ja'a rajulun ila rasulillah, wani mutum ne ya zo ga manzon Allah, faqala sai ya ce, ya Rasulallah, ara'aita in ja'a rajulun yuridu akhdha mali, kana gani mutum ne ya taho yana son ya ƙwace min dukiya, me ya kamata yi? Kala sai manzon Allah ya ce, fala tu'tihi malaka, kar ka bashi dukiya. Kaga manzon Allah ya ce mar, wani mutum yana tambaya, wani ya taho yana son ya ƙwace dukiya na, sai manzon Allah ya ce kada ka bashi dukiya. Kala sai ya ce, ah, ara'aita in qatalani, to ya rasulullahi in ya kai fada da ni fa? Kaga yana ga kamar manzon Allah bai fahimci abin ba ne. To ya rasulullahi yana iya zuwa da babban makami zai yi fada da ni, me ka gani? Sai manzon Allah ya ce qatilhu, kai fada da shi. Kaga manzon Allah bai ce ɗauki dukiyarka bashi ba har yanzu. Mutum ya taho da nufin ya ƙwace dukiyarka, manzon Allah ya ce kar ka bashi. Sai ce to idan ya yaƙe ni fa, tunda ya taho da makami ai zaka ɗauka an samu larura ko? Sai manzon Allah ya ce ka yaƙe shi, ai mutum ne. Kala sai ya ce ara aita in qatalani, to ya rasulullahi in ya kashe ni fa, dan yana iya zuwa da makamin da ba ni da irinsa. In ya kashe ni fa, sai manzon Allah ya ce fa anta shahidun, kai shahada. Kala sai ya ce ara aita in qataltuhu, inni na kashe shi fa ya rasulullah. Kala sai ya ce huwa fin nari, makomarsa wuta ne. Saboda ya taho da nufin ya taɓa dukiyar musulmi. Dama alkawarin Allah kenan, duk mutumin da ya taɓa dukiyar musulmi babu daɗin rai, Allah ya yi alkawari sai ya ƙona shi a wuta. Saboda haka sai manzo Allah ya ce idan an kashe shi makomarsa wuta ne. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu dalil ala anna man qasada akhdha mali ghairihi bi ghairi haqqin kana alqasidu muhdara dami fi haqqihi. Duk mutumin da ya taho da nufin ya karɓi dukiyarka, al-Imam Muslim ya ce jininsa halal ne a zubar. Saboda haka dan ka tsaya ka yi faɗa da shi, idan ma ka kashe shi babu kafara babu diya a kanka. Sunan babin kenan da al-Imam Muslim ya kawo, shine hadisi na 225. A nan kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai mana rangwame, bai mana sassauci akan mu ɗauki dukiyarmu mu ba mu ɓarawo ba. Manzon Allah bai yi wannan sassaucin ba. Tambaya fa aka yi wa manzon Allah ƙarara, ya Rasulallah, mutum ya taho da nufin ya ƙwace dukiya na, manzon Allah ce kar ka bashi, fala tu'tihi malaka, kar ka bashi wannan dukiyar, iyakan tunaninsa ya kashe ka. Manzon Allah ya ce kayi babban sa'a. Wanda aka kashe shi a wannan hanya sa'a yayi, ya yi mutuwar shahada. Me yasa annabi bai ce idan ɓarawo ya taho yana son ya karɓi dukiyar mu ɗauka mu bashi saboda larura ba? Annabi ya fi mu sanin yin haka buɗe babban ƙofan bala'i, buɗe babban ƙofar bala'i. Saboda muddin za ka ɗauki dukiyarka ka ba mu ɓarawo, saboda ya taho da makami yana ganin kai kana tsoron mutuwa, sai ka ɗauki dukiyar ka bashi. Idan ya samu wannan dukiya, ya tabbatar a duniya ba sana'a mai kaiwa irin wannan. Saboda ka kar ka yi tsammanin akwai ranar tubar shi, babu ranar da zai tuba. Sai manzon Allah ya ce kar ka bashi dukiyan. Kaga annabi bai yadda ka ba da dukiyar ba, sai manzon Allah ya zaba ma kai musulmi mutuwar shahada. Manzon Allah ya ce ka yarda ka mutu ya fi ka ɗauki dukiyar ka bashi. Kun ga annabi ya toshe mana duk wata kafa na sharri da za ta samu rayuwarmu. Shi mutumin da ya taho gare ka, akwai hadisin Abu Huraira wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kharaja ala ummati yadribu barraha wa fajiraha wala yatahasha min mu'miniha wala yafi li dhi ahdin ahdahu. Idan aka samu musulmi ya ɗauki makami, ba ruwansa da musulmi, babu ruwansa da kafiri ko mutumin banza, yana kashe kowa, In ji manzon Allah. Baya bambanta mumini da kafiri, wala ya fi lidhi ahdin ahdahu, hatta kafirin amana bai bar shi ba. Musulmi ne ya zare makami yana kisan kowa, sai manzon Allah ya ce falaisa minni wa lastu min, ba ruwansa da ni, babu ruwana da shi. Idan manzon Allah ya ce babu ruwansa da kai, ina mamaki yadda za a yi a samu alaƙa a tsakaninku a ranar tashin kiyama. Duk sallar ka ta banza ce. Duk mutumin da annabi zai ce ba ni ba ka, to babu shakka mutum ya tafi. Allah ka tsare mu. Shi ma wannan hadisin yana Sahihu Muslim, shine hadisi na 1848. Akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud, manzon Allah ya ce sibabul muslimi akhahu fusuqun, musulmi ya zagi dan uwansa musulmi fasikanci, wa qitaluhu kufur, musulmi ya yaki dan uwa musulmi kafirci. Ashe kaga ɗaukar makami kai faɗa da musulmi matakinsa matakin kafirci. Sai manzon Allah ya ce wa hurmatu malihi, hurumin dukiyar musulmi ka hurmati damihi, kamar hurumin jinin musulmi ne. Da dukiyar musulmi da jinin musulmi matsayinsu guda ne. Idan za ka iya ƙwace dukiyar musulmi, to da zubar da jininsa da wannan ƙwace dukiyar matsayinsu guda ne a wajen Allah. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 3947. Saboda haka idan aka ce wani ya taho da nufin ya ƙwace dukiyarka, ya kamata ka sani shi wannan da ya taho da nufin ƙwace dukiyarka, ko da yana furta kalmar shahada, manzon Allah ya ce ba ruwansa da shi. Annabi ya ce babu ruwansa da shi, kuma makomarsa wuta ne. Kai kuma fa, akwai hadisin Abdullahi bin Amr yuhaddisu anin nabi, ya ba da labarin annabi Muhammad. Manzon Allah ya ce man urida maluhu bi ghairi haqqin, wanda aka zo da nufin a ƙwace dukiyarsa babu haƙƙi, faqatala, sai ya tsaya yayyaki, faqutila, sai aka kashe shi, fa huwa shahidun, yayi mutuwar shahada. Ashe ka tsare dukiyarka wajibi ne bisa umarnin manzon Allah. Kamar yadda aka haramta mutum ya taɓa dukiyarka babu haƙƙi, kai ma kuma an hana ka ɗauki dukiyar ka ba ma ɓarawo. Wannan haramun ne a sunnar Manzon Allah. Yana Sahihu Sunan Abi Dawud hadisi na 4771 da kuma Sahihu Tirmizi hadisi na 1420. Hadisin muttafaqun alai, yana Sahihu Bukhari, babu man qatala duna malihi. Ina hukuncin mutumin da zai tsaya ya yi fada saboda ya kare dukiyarsa, hadisi na 2480. Sahihu Muslim, babu anna man qasada akhdha mali ghairihi bi ghairi haqqin, hadisi na 140. Sannan akwai hadisin Sa'id ibn Zaid. Can mun karanta hadisin Abu Huraira, sannan yanzu ga hadisin Abdullah bin Amr. Idan ka tsare dukiyarka aka kashe ka, kayi mutuwar shahada. Sannan akwai hadisin Sa'id ibn Zaid, manzon Allah ya ce man qutila duna dinihi fa huwa shahid. Idan an kashe ka saboda addininka, idan dai fada ya zama an yi shi saboda addininka aka kashe ka, kayi mutuwar shahada. Man qutila duna damihi fa huwa shahid. Wanda aka zo da nufin a kashe shi, kaga an nemi zubar da jininsa kuma aka yi nasara, shi ma ya mutuwar shahada. Wa man qutila duna malihi, wanda aka kashe shi saboda kare dukiyarsa, fa huwa shahidun, shi ma ya mutuwar shahada. Wa man qutila duna ahlihi, wanda aka kashe shi saboda kare matarsa, in ji manzon Allah. Mutum ya taho da nufin zai yi fitsara da matarka, sai ka tsaya ka ce bai isa ba har ka rasa ranka, manzon Allah ya ce ka yi mutuwar shahada. Ka tsare matarka, ka tsare dukiyarka, ka tsare jininka, idan ka rasa ranka a wannan hanyar, manzon Allah ya ce ka yi mutuwar shahada. Hadisin yana Sahihu Tirmidhi, hadisi na 1421. To amma abin takaici, sai aka wayi gari musulmi baya ƙaunar mutuwar shahada, kuma mutuwar shahada ita ce mafi alkhairi gare shi. Sai ka ji ana ciniki da barayi, an ɗauki miliyan 100 an ba ɓarawo, wanda cikin sauƙi ga hanyar da za ka shiga aljanna baka ƙauna, baka so. Mafi sauƙi ka yadda a kashe ka, ka tafi aljanna, baka so. Kuma abin takaici, wannan kuɗin da ka bayar kana iya sayan makamin da ya fi nashi.
Kana iya sayan makami kuma ko da bai kai nashi ba, kana tare da Allah, shi kuma bai tare da Allah. To amma tunaninmu shine rayuwar duniya, ba mu ƙaunar mutuwar shahada. Alhali sahabban Annabi Muhammad wallahi neman mutuwar shahada suke tsawon rayuwarsu. Inda mutum zai ɗauki dukiyar ya bayar don ya yi mutuwar shahada a zamanin Annabi Muhammad, wallahi za su ba da dukiya. Idan mutum ya yi mutuwar shahada, gani ake wannan ya yi babban rabo. Yanzu shahada ta zo maka ga ta nan kyauta, sai aka waye gari musulmi bai son ta. Allah ka tsare mu. Idan ma cuta ce kake tsoro za a wahal da kai, ai Annabi Muhammad ya ce duk abin da ya cutar da musulmi kafara ne. Kaga baka da asara a rayuwarka a matsayin musulmi. Akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri da kuma hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma yusibul muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin. Duk abin da ya samu musulmi, manzon Allah ya ce gajiya ce, hatta gajiya, ka duba gatar musulmi a wajen Allah, ka ji ka gaji, sai Allah ya ce ku rubuta mai lada in dai musulmi ne. Gajiya in ta samu musulmi lada ne, kafara ce, sai a gafarta ma zunubi. Wala wasabin, idan rashin lafiya ya same ka, zazzaɓi ya same ka, ciwon kai ya same ka, duk wata mura da kake yi a duniya, wallahi riba kake ci a kanta. Mura idan kayi ana goge ma zunubi a wajen Allah. Sai manzon Allah ya ce hatta shaukatu yashakuha, har dai idan aka samu kaya ta soki musulmi, illa kafara Allahu biha min khatayahu. Allah yana goge laifukan musulmi. Idan ranka ya ɓaci, idan an cuce ka, ka ji ranka ya ɓaci, ka yi fushi, shi ma kansa kafara ce na zunubi, in ji Annabi Muhammad. Saboda haka baka da asara. Duk abin da aka yi na dukanka, na marinka, na cutar da kai, ana kankare ma zunubi ne. In an kashe ka kuma ka shiga aljanna. Ashe baka da asara. Amma ba mu ƙaunar wannan saboda muna son rayuwar duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ta hadisai masu ɗimbin yawa, duk wahalar da za ta same mu rahama ce ta Allah gare mu. Akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri, akwai hadisin Abu Huraira, akwai hadisin Muawiya. Hadisin Muawiya Annabi ya ce ma min shay'in yusibul mu'mina fi jasadi, babu abin da zai samu musulmi a jikinsa, yu'zihi, ya cutar da shi, illa kaffara anhu min sayyi'ati, face sai Allah ya goge mar wasu laifukansa a dalilin haka. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 3412. Akwai hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Manzon Allah ya ce idza ishtakal mu'minu akhlasahu dhalika min adh-dhunubi kama yukhallisu al-kiru khabath al-hadidi. Idan mumini ya koka wata damuwa, a dalilin haka Allah yana goge shi daga laifuka, kamar yadda wutar makera take raba ƙarfe da dattinsa, haka nan Allah yake raba ka da laifuka. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 3417. Idan muna son mu zauna a duniya ne, akwai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a Suratul Nisa aya ta 78, aina ma takunu yudrikkumul maut. Duk inda kuke, inji Allah, sai mutuwa ta same ku. Idan baka son mutuwa a daji, zaka mutu a gida. Mutuwar dai sai ta zo ko. Sannan idan ka dubi Suratul Jumu'a aya ta 8, Allah Maɗaukaki ya ce qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, ka gaya musu mutuwar da kuke gudun ta ɗin nan, fa innahu mulaqikum, wallahi sai ta same ku. Duk inda kake gudun mutuwa sai ta same ka. A Suratul Ahzab aya ta 16, Allah ya ce qul lan yanfa'akumul firaru in farartum minal mauti aw al qatl. Ka gaya musu gudu da kuke yi game da kisa ko mutuwa ba zai amfane ku ba. Idan kun guji mutuwa ko kun guji kisa, lan yanfa'akum, Allah madaukake ce wannan gudun da kuke ba za ta amfane ku ba. Lan yanfa'akumul firaru in farartum min al-maut aw al-qatl. Me Allah ya ce a gaba? Wa izan la tumatta'una illa qalila. In ma kun guji mutuwar ko kisa, to abin da zai, idan ma ka samu tsira, Allah ya ce daɗin da Allah zai baka kaɗan ne, mutuwar da za ta zo. Ga wata mutuwa mai tsada, Ta zo maka cikin sauƙi ka ƙita.
An Ummi Salama anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala idza ra'aytum hilala dhil hijja. Mala ya ce idan kun ga watan Zilhijja, wa arada ahadukum an yudhhiya falyumsik an sha'rihi wa adfarihi. Idan ɗayan ku yayi nufin zai layya, to karya to ya riƙe gashinsa da ya bar gashinsa da faratansa, kar ya aske gashinsa kuma kar ya yanke faratansa. Wa anha aidan qalat, daga gare ta tace qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zala sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana lahu dhibhun yadhbahu, duk wanda yake da abin yanka da zai yanka, ko eh to bismillah, duk wanda yake da abin yanka da zai yanka, to ya ce fa iza ahalla hilalu, idan watan Zilhijja ya fado, idza ahalla hilalu Zilhijja, idan watan Zilhijja ya hato, fala ya akhudhanna min sha'rihi, kar ya sake ya cire gashinsa, wala min adfarihi shay'an, ko ya cire wani abu na kumbansa, hatta yudhiya, har sai ya kammala layyarsa. So idan muka dubi wannan hadisin da kyau, idan muka dubi hadisin da kyau, za mu ga cewa wannan shari'a ce ko? Amma ba shari'a sabanin hankali da Bahaushe yake faɗa ba. Shi musulunci ba a cewa shari'a sabanin hankali. Shi musulunci shari'a daidai da hankali ne. An fahimta? Sai dai shi shari'a ta musulunci akwai abubuwan da in an baka dama an ce ka yi ko kuma ka bari. Akwai abin da ana faɗa maka hikimar yinsa ko barinsa. Akwai abubuwan kuma da ba a gaya maka hikimar barinsa ko yinsa. Kawai abin da ake so kai ka ce sami ina wa bana. Tunda dai Allah ne ya faɗa min yadda, tunda manzo Allah ne ya faɗa min yi biyayya. An fahimci abin da kyau? To akwai abubuwa na musulunci da dama da in an ce a yi ko a bari ba za a gaya maka hikimar ba. Yanzu misali aske kai ko kuma yankin kumba, mai hikimar? Barin kumba da barin gashi sadda za ka yi layya, menene hikimar? Kaga hukunci ne kawai daga Allah, ba gaya maka hikimar ba, ko? Sallah azahar da ake yin ta, da ake sirrantawa, ake bayyanawa a sallan magariba, ake kuma sirranta raka'a, ake sirranta karatu a raka'ar ƙarshe, me hikimar yin haka? An fahimta? Me hikima? Allah ne ya ce dai a yi ko to kuma an yi. An fahimci abin da kyau? Ko kuma wata mata ta zo ta tambaye na Aisha, menene yasa mata idan suka yi haila ba sa rama sallah sai dai su rama azumi? Me hikimar da yasa Allah ya ce ai haka? Ita wannan matar take tambayar Aisha. Budan baki Aisha sai ta ce mata, a hururiyatun anti? Ke yar hururiya ce? Ma'ana ke yar ƙasar tawaye ne, inda ba ƙuɓɓugar 'yan tawaye. Sai na Aisha ta kada baki ta ce mata, mu ma haka manzo Allah yake mana umarni, idan mun yi haila ba za mu rama wato ainihin azumi ba, amma ba za mu rama sallah ba, amma za mu rama wa? Za mu rama azumi. Akwai hikimar? An faɗi hikimar? Kaga ita ba da ba ta haka dai manzo Allah yake ce mana mai. So akwai abubuwan kuma da ana iya gaya maka hikiman yinsa, akwai abubuwan da aka gaya maka hikiman da ba za a gaya maka hikimar da yasa za ka yi ba ko kuma ka bari. Kawai dai in ka yi biyayya za ka samu ladan biyayya. Kun bai ji abin da ke saboda haka ba komai ba ne Allah yake gaya maka hikimar yinsa ko barinsa. Shi yasa duk abin da Allah ya hukunta to gani kawai ake sai a ce samina wa atana. Ma'ana baka bukatan sai Allah ya gaya ma me yasa ya haka, don la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Shi ba a tambayan Allah a ce wai dan me yasa kai kaza. Shi ne dai Allah yake da iko, shi da yake ubangijin ku ne, ku bayinsa ne, ya tambaye ku ya ce me yasa kuka yi kaza ko me yasa ba ku kaza ba. Wannan lamari ne na Ubangiji. Saboda akwai abubuwa da yawa wanda muke yin su amma musulunci bai gaya mana hikimar yin su ba. Akwai abubuwan da kuma an gaya mana hikimar yin su.
Saboda haka wayannan abubuwa suna daga cikin abubuwan da ba a gaya mana lalle ga hikimar da yasa ba za mu yi aski ba ko ba za mu yanke kumba ba. Kawai dai tunda Allah ne ya ce ayi ko manzo Allah ya ce ayi, to mu yi biyayya. Rabu da mutanen da suke zuwa da shiririta da sunan malikiya, sai su ce maka ai wannan bid'a ce ko kazanta ce, a ce ka bar kumba kar ka aske yanke, ka bar gashi kar ka aske, ya za a yi haka? Wani kawai ya zo kawai daga sama dan bana bakwai kawai ya zo ya rushe wannan hadisin. Kaga ba za a ɗauki wannan maganar ba. Tunda dai annabi ne ya faɗa, to mu mun yadda. Yawwa, mu mun yadda. Allah ya ba mu daman biyayya. Malam ya ce hukumu dhabhi li ghairillah, sai hukuncin yanka domin yadda neman yaddan wani Allah. Hadisin nan ya zo daga Abi Tufail kala ya ce qulna li Aliyi, mun faɗa, qulna li Ali, mun faɗa wa Aliyu, akhbirna bi shay'in asarrahu ilayka Rasulullah. Ka ba mu labarin wani abu da manzon Allah yayi sirri da kai. Faqala sai ya ce asarra ilayya shay'an katamahu nas. Annabi yayi sirri da ni da wani abu wanda ya ɓoye wa mutane shi. Walakin ni sami'tuhu yaqul. Ni ko na ji dai manzon Allah yana cewa la'ana Allahu man dhabaha li ghairillah. Allah ya tsine wa mutumin da ya yanka dan wani Allah. Wato kai sacrifice kenan ko? Ba wai yanka da zaka cika more ba, ko kai yanka saboda sunan ɗanka, ko kai yanka saboda wata walima. Ana magana yankan da zaka yi dan ka gamsar da wani abin bauta wanda ba Allah ba. Kamar masu yanka ɗan maraƙi ko baƙin saniya, baƙin akuya, ko sai a yanka a ce ana so a yi sacrifice, za a gabatar da shi saboda biyan wata buƙatar ka. Kana zuwa sai ce ka nemo wata bunsuru, baƙin bunsuru. Idan ka nemo sai ka zuwa ka kawo, za a yanka, za a yanka ne, sannan buƙatar ka za ta biya. Duk wanda ya wanda ya wa Allah shirka. Ba a yadda ka, kuma ba a yadda a ci naman da aka yanka dan wani Allah ba. Naman ba za a ci ba, kuma ba a yadda a yi haka ba. Ko kuma a yanka wa dutse. Akwai masu yanka don sacrifice, a yanka akan wani dutse don tsafi. Shi ma wannan duk yanka ne don neman yardan wani Allah. Ko kuma a ce ka kamo wata kaza mai wake-wake. Idan ka kamo kaza mai wake-wake sai ka kawo a yi sacrifice. Wanda ke wayannan akwai boka inda su kuma ba ma sacrifice ba ne, su ne sacrifice din. In ka kawo shi zai roman kayansa ya ci kayansa. Ba kun ci ba za ku ba Allah ba, to su ku zo ku bi su. Su za su koya muku yadda za ku yi rayuwa. Za su koya muku hankali. Shikenan kaga baka yanka ma liman rago ya ci ba. Eh? Amma ka yanka wa boka ai. Kuma kai baka saya aka yi da ragon nan ba, amma dai ya ce an yi sacrifice. Shikenan. An yi fansa, eh? Ko ma ya kai kasuwa sayar da kayan shi, tunda kila kuɗin da zaka zai sa ka bayar, kila ba za ka bayar da yawa ba. Kaga sai ya cika ya cika ya biya kuɗin sa. Duk wanda bai ba Allah ba zai ci gaba da shan wahala a rayuwa. Saboda haka yanka dan neman wani yadda wani Allah ba wannan ba a yarda da shi ba. Sai ce wala ana Allahu man awa muhdisan, kuma Allah ya tsine ma wanda ya taimaki dan bid'a. Yawwa. Duk wanda ya taimaki dan bid'a tsinanne ne a wajen Allah, shine man awa muhdithan. Kaga mutum yana kan bid'arsa sai ka bashi gudunmawa kan bid'arsa. Allah kai ma ka shiga cikin tsinuwar Allah, dan Allah baya son bid'a. Manzo Allah baya son bid'a. Eh, ka taɓa bayarwa ne? Eh.
A karwa kaza kamar yadda ake maulidi sai ka je da kayan saiwarka.
Eh. Eh.
Wannan hadisi na magana.
Kayan sayarwa? Ai kaya kake sayarwa, ai kai ba ruwanka da su. Ka baza kayan ka ka siyar. Su su yi harkokin su, kai kai harkanka. Ko ba haka ba? Amma wace irin kaya kake sayarwa? Carbi ko me? Eh. Carbi ko me kake siyarwa?
Kaga da irin yaƙina haka sai.
Yadi haka da sauransu. Kaga mutane sun taru, kai kuma ka baza kasuwanka, su su yi tarukansu, kai ma kai harkanka. Kaga ba za a ce ka za hana ka kasuwancinka ba. Ko ba haka ba? Sai dai ya danganta da irin wajen, wace irin abu ne ake wajen. Tunda ka san shi wannan bikin da ake yi kala kala ne.
Akwai guraren da kai ka san shirka ce zalla ake a wajen wallahi. Kuma fushin Allah ya tashi zakuwa za ta hada da kai. Wa qad nazzala alaykum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha. Allah ce fala taqudu ma'ahum. In kuka ji ana wa ayoyin Allah karan tsaye, Allah ce kar ku ji, kar ku zauna a wajen, kar ku zauna tare da su, kar ka shiga wajen. Dai idan bala'i ta tashi faɗuwa za ta hada da kai. In tsinuwa ta tashi faɗuwa za ta hada da kai. To ya danganta da guraren. In guraren da akwai dan sauƙi sauƙi ne, kila karatun Qur'ani yake ko wa'azi, kaga nan daban. Kuma guraren da ake ta kiran wani Allah ne, ana yabo, ana ba mu wani matsayin Allah, ana taki matsayin manzo Allah, to kai kaga bai ma kamata ka je wajen ba, ko ba haka ba? Yawwa, wannan irin abubuwan da ya kamata mu riƙa bambancewa kenan. Ba wai za mu riƙa yin kuɗin goro ba ne kan kowane matsala. Akwai matsalar da yana da kyau mu classifying nasu gwargwadon matakin sabon su da gwargwadon matakin irin mu'amala da zaka yi a wajen. Na'am. To ba ma dan bid'a kaɗai ba, kowane irin mutum akan saban Allah yake, in ka taimake shi ka zama tsinanne a wajen Allah. Ma'ana ba a bayar da gudunmawa kan sabawa Allah ko kaɗan.